Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sama da minti 30 ina fafutukar neman shi, amma sai hirarsa yake, alhalin ina da tabbacin yana ganin kirana. Tuni zuciyata ta tsinke, na rungume matashin kai sai hawaye sha. Tun ba yau ba na san da cewa Fahad yana da ‘yan mata da yawa. Yawanci su suke bibiyar shi, wanda na san bai rasa asali da yadda Allah ya masa baiwar kyawu. Amma duk da haka ni ta musamman ce, soyayyar da yake min ta sha bamban da ta sauran. Sharifa, ga kayanki nan, daga gobe ina son ki fara saka su. Kar na ƙara ganin ki cikin matsatstsun kaya, sannan duk inda za ki je dole Mubashir ne zai kai ki. Furucin Mama shi ya ida ruguza laɓuɓuwar zuciyata mai cike da rauni, mai son kuka an jefe shi da kashin awaki me zai yi? Kawai sai na fashe da kuka wiwi. Ina jin lokacin da Mama ta hau gado ta jawo ni jikinta. Autana, kina ji na? Duk abin da nake miki ƙauna ce, kuma kowace uwa haka ya dace ta yi wa ‘yarta, ta ba ta kariya. Na ji duk wayar da kika yi da Fahad a jiya. Ki sani shi ɗin ba masoyinki ba ne, shekara 2 kenan kuna soyayya. An ce ya kawo sadaki ya ƙi. Ina ce dai kina ganin duk yadda fafanku ke son ki, sai da ya ɗau matakin hana shi zuwa nan gidan. Duk wanda yake son ka auren ka yake yi, ba ya dinga ɗaukar ki ba kuna yawon club club ba. Duk da irin ƙuncin da nake ji, sam ba zan iya sauraron nata. Ba zan iya sauraron ana ɓata Fahad ba, hakan ya sa na yi saurin cewa a'a mama, kar ki ce haka, wallahi zan iya rantsuwa da Alƙur'ani Fahad yana mugun sona. Maganar aure kuma lokaci ne, dole mu jira shi. Mama ta ɗago haɓarta, ido cikin ido muke kallon juna kafin ta ce min, kina son Fahad? Na gyaɗa mata kai na ce fiye da kalmar so. Kin tabbata yana son ki zai aure ki ko? I mama. To ki ce ina son ganin shi gobe. Tana gama faɗa ta kwantar da ni kamar wata ƙaramar yarinya kafin ta fice. Na bi bayanta da kallo kafin na ƙoƙarta na rubuta wa Fahad saƙo, sai kuma na kashe wayata. Mama tana fita ta wuce ɗakin Fafa wanda bai jima da dawowa ba, jiki a sanyaye ta zo ta zauna. Ya ɗan dube ta ya ce ya dai? A kan Auta ne? A kan Auta ne. Mama ta faɗa da ƙyar. Ina jin ki. Alhaji, na ce me zai hana ka sassauta lamarin nan, ka ce Fahad ya kawo duk abin da Allah ya sawwaƙe masa, ka aura masa ita hankalin kowa ya kwanta. Fafa ya ɗaure fuska ya ce duka nawa autar take? 22 years ne fa. Sai na yi mata aure ko karatu ba ta gama ba kuma da wancan yaron? Mama ta ce in an yi auren. Ya yi saurin katse ta da ba za a yi ba. Cikin jimami mama ta fito daga ɗakin ta koma nata ta fara Safa da Marwa. Tun ranar da ta ɗaura idonta a kan Mubashir ta gamsu da nutsuwar shi. Abu na gaba kuma shi ne yadda ya ba ta laƙanin yadda za ta tsare mutuncin ‘yarta. Ta ja wani dogon numfashi ta ce rashin uwa ke sa a yi uwar ɗaki. Da dai in bari Fahad ya ɓata miki rayuwa, gwara na bai wa Mubashir aurenki kowa ya huta. Daren nan sam mama ba ta rintsa ba sai da ta samo wa kanta mafita. Ta kira babban yayanta Sheikh Muhammad ta sanar da shi burinta. Washegari wuraren ƙarfe 10 na safe ina kwance kan gado mama ta shigo cikin shirin fita, da ƙyar na buɗe baki na gaishe ta. Zan fita, ki shiga kicin ki ɗora girki. Na ɗan shagwaɓe fuska na ce mama don me Saude ba za ta yi ba? Ke nake so ki yi. Tana gama faɗa ta fice, toilet na shiga na yi wanka na kimtsa kafin na fito falo. Babu kowa sai ƙaton TV da ke ta magana shi ɗaya. Tebur na nufa na haɗa tea na sha kafin na wuce kicin. Tuni Saude ta fara gyaran kayan miya, da taimakonta na yi komai. A ɓangaren mama kuwa ta dai ce Mubashir ya kai ta wani wuri ba tare da ta yi masa bayani ba har suka isa. A tare suka shiga har babban falon kamar yadda ta buƙata. Suna ta gaisawa da mutanen gidan kafin Sheikh Muhammad ya fito cikin shigarsa ta kamala. Dogo ne fari tas. Kana ganinsa ka ga ahalis sunna. Bayan sun gaisa ne mama ta ce wannan ne dama nake yi maka zance a jiya. Yana haddar Alƙur'ani, sai dai na warshi ne irin na ‘yan allo, to yaya ina son ya koma kamar dai kai haka, a koya masa karatun littattafan Musulunci.
Ai duk ɗaya ne karatun Warshi da Hafsi, amma insha Allahu za mu yi abin da ya dace. Ya sunanka? Cewar Sheikh Muhammad. Mubashir dai sai yanzu ne ya san dalilin zuwan nasu, wato gata mama za ta yi masa kenan. Ya ba shi amsa da Mubashir ne sunana. Nan ya fara masa tambayoyi game da makarantar da ya yi kamar yadda ya shaida wa mama haka ya maimaita. Yanzun ma ba tare da ya ɓoye komai ba. A Borno na yi karatu. A can ne kuma aka koyar da mu wasu laƙanin wanda da farko muna dai taya malaminmu ne in an kawo masa aikin tsibbu. Daga haka ya yi ta koyar da mu. Amma ban taɓa gwadawa ba sai sau ɗaya a can Tilaberi da wani ya ce yana son wata. Na masa aiki kuma ya ci. A ranar da ya zo yi min godiya ne Amina ta fahimci al'amarin da ke faruwa. Shi ne ta ƙone duk kayan aikin sannan ta hane ni da juya ilimina domin sana'a. Wannan dalilin ya sa ma na fito neman aiki har Allah ya haɗa ni da Hajiya Mama. Sheikh Muhammad ya jinjina kai bayan ya gama sauraron shi kafin ya ce Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ka ci gaba da yin istighfari. Gobe za ka fara zuwa makarantar mu. Ban sani ba ko ka taɓa jin ana cewa Imam Malik ba. To sunanta kenan. Makaranta ce mai koyi da sunna da kaucewa duk wani abu da ya saɓawa koyarwar manzonmu. Sosai Sheikh Muhammad ya yi masa bayani yadda zai fahimta. Kasancewar Mubashir bai da girman kai hakan ya tsaya ya saurare shi. Da za su koma haka ya ba shi wasu littattafan a hanya yana zuba wa mama godiya har da yin kukan farin ciki. Suna isa gida mama ta wuce can ciki, shi kuma Mubashir ƙarƙashin inuwar mangwaron da ke tsakar gidan ya je ya zauna tare da danna kiran Ammi. Bayan sun gaisa ta ce jiya ina ta jira ka maido ka kirawo shiru baka bani amsa ba, na ce yarinyar. Ya saurin katse ta yana mai cewa Ammi akwai abin murnar da nake so na sanar da ke fa. Wanda ya fi wannan? Ta tambaya. I Ammi. Hajiyar da suka ɗauke ni aiki ce ta biya min makaranta irin ta 'yan gayu. Gobe zan fara. Nan ya yi mata bayani sai ga Ammi tana kukan murna. Alhamdulillah. Allah na gode ma. Dama ya ce in ka yarda da shi zai maka ni'ima ta inda baka zato ba. Ka bani lambar Hajiya na kira na yi mata godiya. Mubashir ka je a hankali ka yi karatu. Ka yi karatu, Imam Malik duk Nijar babu makarantar da ta kai ta, domin har Larabawa ke da akwai a cikin masu karantarwar. Insha Allah Ammi, zan sake kiran ki. Sai ya kashe tare da nufar ɗakinsa. Ɗan ƙaramin akwatinsa na ƙarfe ya buɗe ya zaro wata sarƙa wacce suke sheƙi wacce suke shige da wacce ya bai wa Ammi a shekaran jiya. Sai da ya ɗan juya ta kafin ya yi bismillah ya buɗe tsakiya. Garin magani ne a ciki wanda Allah kaɗai ya san surkullen da aka yi masa. Daga yau ba zan sake yin imani da duk wani abun da ya shafi abu kamar haka ba. Ya furta tare da sauke ajiyar zuciya sai ya je ya ƙone su daga ƙarshe. Fahad abokansa suka haɗa wasa a wani gidan gona. Sanin Sharifa tana cikin period kuma ba zai samu yadda yake so ba ya sa shi fara kiran 'yan matansa waɗanda suka fi 10. A haka ya yi ta nema har ya samu wacce ta yarda su je su watse ɗin. Lokacin da Sharifa ke ta gwada kiran shi kam bai da lokacinta, sai dai yana da niyyar kiranta a gobe. A gajiye ya buɗe idonsa saboda sam bai rintsa ba. Ya sami 'yar mutane yana ta holewa da ita tun dare har asuba abu ɗaya suke. Fahad ya jawo wayarsa da ke can gefe ya duba saƙon Sharifa ya gani. Had, gobe ka zo gida mama na son ganin ka. Da dukkan alamu lokacin aurenmu ne ya zo. Yana gama karanta saƙon ya ida ture budurwar da ke kan ƙirjin shi tana sharar barci. Kayan jikin shi ya fara nema a cikin kayan da ke zube na abokan shiriritar tasa. Yana gama kimtsawa ya fice ko ta kanta bai bi ba. Babur ɗin shi ya hau yana tafe yana gwada kiran lambar Sharifa amma bata shiga ba. A haka har ya isa unguwarsu inda ya tarar da cincirindon mutane a ƙofar gidansu. Bai kai ga tambaya ba ya hangi motar 'yan sanda ga Umma a zaune tana sharar ƙwalla. Da azama Fahad ya nufi motar 'yan sandar, sai dai kafin ya yi magana ya ji muryar Nana na cewa, yauwa mama, ga shi nan ya zo. Inda sautin ya fito ya duba sai ya tozali da Nana hannunta riƙe da jinjirin yaro sabuwar haihuwa. Gabansa ne ya faɗi ras, ya haɗiye wasu yawun tsoro kafin ya ce, uwar me kike nema a gidanmu?
Mahaifiyarta ce ta ba shi amsa da uwar abin da ka shuka ta zo miƙa ma tsiyarka. Ke, miƙa masa shegen ɗansa. Miƙa masa na ce. Ta ƙarashe faɗa cikin ƙaraji, hakan ya janyo hankalin dukkan mutanen da ba su hankalta ba. Umma ta fito daga mota tana kallon Fahad wanda ya rungume jaririn sai rarraba ido yake, ya rasa me zai ce wa Ummar. Nana da mahaifiyarta kuwa tuni sun bar gun su da motar 'yan sanda. Ka kyauta kuma na gode. Cewar Umma tana mai shigewa cikin gidansu na laka. Cike da kunyar jama'a Fahad ya ratsa su ya bi bayan Umma, bai taɓa tunanin akwai ranar tonon asirinsa ba sai yau. Umma, don Allah ki yi haƙuri, wallahi tsautsayi ne kuma ba ni ɗaya fa nake mu'amala da ita ba. Ko kafin ya dire zancensa Umma ta zuba masa yatsunta biyar a kan kunci. Ban son jin komai. Ka san tun yaushe ake neman ka? Tun jiya zuwan da suka yi ya fi cikin carbi. Duk tunaninsu na ɓoye ka ne, shi ya sa yau suka zo da motar 'yan sanda ta yanda asirinmu zai tonu ana zunɗan mu a unguwa. Dama ka san ba aurenta za ka yi ba, shi ne har da wani bani labarinta? Fahad ya ajiye jaririn da sai baccinsa yake kafin ya ce wannan fa ba Sharifa ba ce. Dama 'yar iska ce kawai don ba na son tsiyar ta yi yawa ne shi ya sa na karɓi yaron nan. Amma ki bar ta da ni take zancen. Umma ta jefe shi da kallon masheƙan aya ta ce ko makaho ya dubi jaririn nan ya san ɗanka ne. Abin da nake so da kai shi ne ka bar yawon banza ka san ciwon kanka don na ji labarin jiya wasa kuka shirya shi ya sa ma ba ka kwana a gida ba. Umma, ni fa ban son yaron nan. Bai ƙarasa faɗa ba sai ga abokinsa Kebi ya shigo gidan hankalin tashe don ko sallama bai yi ba. Abokina, yanzu aka kira ni aka ce babu lafiya. Na zo kuma na ga kamar hankalinka kwance. Cewar Kebi, Umma ta yi caraf ta ce i, me zai sa ya tada hankalinsa tunda ita ƙaddara ta san ɗakin kowa. Kuma ai ba gare shi farau ba, ballantana ya ƙare kansa. Daidai nan jinjirin ya fara canyara kuka, Kebi sam bai damu da zantukan Umma ba. Don tun ba yau ba ya san da ba ta son tarayyar shi da ɗanta Fahad. Sai dai babu yanda zai yi, Allah ya haɗa jininsu. Fahad ya girgiza kai kawai kafin ya buɗe ɗakinsa ya ce wa Kebi wuce ciki. Yayin da Umma ta ɗauki ɗan tana jijjiga shi. Fahad, ya kamata fa ka nemo madarar da za a ba shi ya sha. Ban da ko sisi a aljihuna, ki ara min in na samu sai na ba ki. Ya ba ta amsa, Kebi ya ce akwai a wurina, bari na je na siyo. Sai ya fasa shiga ɗakin ya fice. Fahad ya dubi mahaifiyarsa ya ce Umma, don Allah ki bar nuna zallar ƙiyayyarki ga Kabiru. Shi ɗin ya isa haka. Wuce ka yi wanka. Dubi yadda fuskarka take a yamutse. Umma ta faɗa tana baiwa jaririn ruwa. Bokiti ya cika da ruwa ya je ya yi wankan, yana fitowa shi kuma Kebi na shigowa. Madarar gwangwani ce sai fidar inda za a dinga kaɗa madarar. Sai da ya nuna wa Umma yadda ake haɗawa sannan ya wuce ɗakin abokin nasa. Fahad, ka ga abin da nake guje maka ko? Wannan rayuwar da ka ɗaukar wa kanka sam ba ta da tabbas. Kebi ya faɗa cikin rashin jin daɗi. Fahad ya ja numfashi kawai sai da ya gama shiryawa cikin ƙananun kaya sannan ya ce so ɗayan wahala ne kawai, ka ji abokina? Ai tun ba yau ba kuke tare da Nana. Ni a tawa shawarar kawai ka aure ta. Allah ya tsare ni da auren 'yar iska. Cewar Fahad yana haɗe rai. Kebi ya murmusa ya ce to kai mene ne? Irinka ne ni ko ka zata ban san kuna holewa kai da Ramla ba. Ita ɗin wacce zan aura ce, kar ka manta haka. Kuma babu abin da ya shiga tsakanina da ita. Ranar nan ma da ka ganta a ɗakina wani dalilin ne ƙwaƙƙwara ya kawo ta. Sai da Fahad ya sheƙe da dariya ya ce to a faɗa wa kaji. Zabi hira suke. Ka ga, tashi mu je ka yi min rakiya gidan su Sharifa. Ba zan je ba. Ni ma gidan tawa amaryar zan je. Ok. Ya faɗa yana mai maƙe kafaɗu. A tare suka fito Umma sai wanka aka yi wa A tare suka fito Umma wai wanka aka yi wa baby? Kebi ya mata sallama, maimakon ta amsa sai cewa ta yi saura kayan sawa na baby. Bai ce da ita komai ba ya zo ya ja motarsa ya wuce gidan su Ramla wacce ke can tana jiransa tun ɗazu. Sai da ya shiga ya gaida iyayenta sannan ya fito ya zauna cikin mota.
Jim kaɗan ta fito cikin adonta. Yadda ta haɗe rai alamun ta yi fushi ya sa shi cewa, "Sorry Hajiyata, ba ga ni na zo ba." Ramla kamar za ta yi kuka ta ce, "Saboda Allah me ya tsayar da kai?" "Fahad ne mana." "Ka ce ciwon kanka." Ramla ta faɗa tana taɓe baki. Kamar suɓul da baka Kebi ya ce, "Ai kuwa yau ma ya kwaso jan aiki. Wata yarinya ya yi wa ciki, yanzun har ta haihu, yau ta kawo masa ɗansa." Ramla ta dafa ƙirji, "Ciki?" Ta faɗa da ƙarfi, sai a lokacin Kebi ya tuna ya yi katoɓara, musamman da ya san ita ɗin ƙawar Sharifa ce. Cikin son kawar da zancen ya ce, "Wane gida za mu fara zuwa?" "Duk inda ka kai mu." Ramla ta faɗa tana fiddo wayarta tana daddannawa. A haka suka fara ziyarar dangi da abokan arziki, inda a ƙarshe ta ce ya kai ta gidan su Sharifa. Muna gama girki ni da Saude muka jera kan tebur ɗin cin abinci, wanka na je na sake yi sannan na kunna wayata. Saƙon Fahad da ya ta gwada kirana aka turo min, na lumshe ido ina jin wani irin sanyi yana ratsa ni. Wanda ba komai ya janyo hakan ba sai dan ganin Fahad ya damu da ni, tunda har ya gwada kirana sama da 10. Sai kuma wata baƙuwar namba mara suna. Simple kwalliya ne kafin na feshe jikina da turare na fito falo. Tuni yayuna Munir da Sharif sun fito suna ma cin abincin. Na turo baki gaba na ce, "Ba a ko jira har na fara ci shi ne ba a ko jira har an fara ci shi ne ko a zuba min?" Ke wa? Muryar Ya Mustapha ta katse ni, wanda shi ma ya fito cikin shirinsa sai baza ƙamshi yake. "Yaya, wasa fa nake." Na faɗa cike da shakku. "Su ɗin sa'anninki ne?" Na girgiza kai idona na cikowa da ƙwalla. Na sake jin banzan shirmen nan, za ki ga ikon Allah. Me yasa kika kashe wayarki ne? Ali ya ce ya yi ta kiranki bai samu ba. Sai a lokacin na ɗago na dube shi, wato tuni shi ma sun gulmata masa abokin mijin Anty Maimuna na so na. Wayar ce ta mutu, sai yanzu na caza ta. Yau zai zo, sai ki shirya tarbarsa. Sannan ki aje hankali ki natsu da kyau, da zarar kun fahimci juna zan ba su aurenki. Tamkar saukar guduma haka na ji furucinsa, babu tsoro sam a idona na kafe shi da su. Na ce, "Shi kuma Fahad ɗin fa?" Ya Mustapha ya ɗaga hannu da niyyar mari na, amma Fafa ya dakatar da shi. Da gudu na koma ɗakina ina kuka, ban ma san lokacin da Mama ta dawo ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.